Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Ni ce dai taku wato Silent, da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. To, a yau dai rigingimun suna da matuƙar yawa, sai dai mu ce ga waɗanda suke buƙatar harkar YouTube channel, musamman ma ga waɗanda suke haɗa labarai ko comedy duka ko kuma sababbin mawaƙa waɗanda suke so za a buɗe musu YouTube channel, ko kuma waɗanda suke so za su siyi wanda aka tara subscribers a ciki, ko kuma waɗanda suke so za su dinga ɗora program ko shirye-shirye ko tallace-tallace na wani abu na daban. Za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku kira mu kai tsaye ko ku yi mana magana ta WhatsApp ko kuma saƙon text message kai tsaye. Akwai maganganu da suke ta yawo musamman ma dangane da wannan babban mawaƙi wato Dauda Kahutu Rarara. Kuma bugu da ƙari idan muka ƙara waiwaye da wasu maganganu da suke ta yawo, musamman ma idan aka yi waiwaye da ta'annati ko da ɓarna ko kuma da wani abu ko wani bambanci da Ganduje ya nuna wannan babban mawaƙi wato Dauda Kahutu Rarara a wannan lokaci. Tabbas rigima sabuwa ta ɓalle, ko mu ce rigima sabuwa ta taso, wanda a yanzu dai mai maganin ta sai dai Allah, domin rigimar mawaƙi da ɗan takara kamar za mu iya cewa abu ne na kuskure ko kuma na tsautsayi ko kuma dai abu ne wanda ko kaɗan bai kamata a ce suna rigima tsakaninsu ba. Duk da dai cewa wasu da yawa suna cewa Dauda Kahutu Rarara ya yi abin da bai dace ba, wasu kuma sukan ce tabbas duk abin da Dauda Kahutu Rarara ya yi ne akan abokansa ko mu ce aminansa ko kuma mu ce abokan aikinsa, wanda wasu da yawa sukan ce ba sa ganin laifinsa. Wasu kuma sukan ce tabbas laifin Dauda Kahutu Rarara a nan shine wannan zagi da i a cikin wannan waƙa. Sai dai yanzu kamar yadda wasu da yawa suke ta cewa tabbas Dauda Kahutu Rarara ya yi abubuwan da bai dace ba, sai dai shi kansa Ganduje ya nuna ma cewa duk miyar da ya kaɗa dole ne wa duk wani Bakano ya sha ta. Ganduje ya nuna Dauda Kahutu Rarara cewa shi baƙon ɗan siyasa ne, inda ya shigo da wasu hanyoyi na daban, inda shi kansa Ganduje ya fito da wata hanya wanda har ya musgunawa Dauda Kahutu Rarara ba tare da cewa ya zage ko ya muzanta mishi ko kuma ya faɗi wasu baƙaƙen maganganu a kansa ba. Sai dai Dauda Kahutu Rarara ya shiga wani hali cikin halin ƙaƙa na kai, wanda a yanzu zaman Kano ya gagare shi, inda a yanzu ya tattara kayansa wato komatsansa ya koma Kaduna. Domin Ganduje ya yi awon gaba da shi. Duk da dai wasu da yawa sukan ce Ganduje shine da kansa ya kori Dauda Kahutu Rarara daga Kano, ma'ana dai shine ya ce ya bar mishi cikin jiharsa wato jihar Kano. Sai dai wasu da yawa kuma sukan ce ba haka ba ne, shi dai Ganduje ya kafa mishi dokoki ne kamar haka. Na farko ya ce tabbas dukkanin waƙar da Rarara ya yi tun daga yau har izuwa gobe kuma har izuwa kowane lokaci, idan har Rarara ya fitar da waƙa to dole sai an kai ta an tace ta an tabbatar da waƙar ta inganta a fitar da ita ko bata inganta ba. Sai dai wasu da yawa sukan ce to fa tabbas Dauda Kahutu Rarara zai ajiye waƙa har izuwa lokacin da tenuwar Ganduje za ta ƙare. Domin idan har aka ce tenuwar Ganduje bata ƙare ba, idan har aka ce mataimakinsa wato Gawuna shine izarci, to ba tabbas Dauda Kahutu Rarara zai daina waƙa karankatakaf a jihar Kano. Domin dokokin da aka kafa wa Dauda Kahutu Rarara yana daga cikin cewa dukkanin waƙar da ya buga dole ne sai an kai ta an tace ta, ma'ana sai manya-manyan mutane sun tsaya sun saurare ta, shin ya dace a fitar da waƙar ko bai dace ba. Idan har bai dace a fitar ba, aka kuskura aka fitar da waƙar nan, to fa tabbas Dauda Kahutu Rarara zai iya shiga cikin wani hali, ko kuma za a iya cewa zai iya baƙuntar gidan ɗan Kande domin a gyara mishi hali. Akwai maganganu kuma da yawa da suke ta yawo kan cewa idan kuma har aka ce Dauda Kahutu Rarara ya tsallake wato Gawuna bai samu mulkin jihar Kano ba, to fa tabbas shi kansa Ganduje zaman jihar Kano sai ya gagare shi domin.